Don haka sai ya kasance ya bayar da wannan fatawar a bisa jahilci. Ibn Qayyim al-Jawziyya, Allah ta'ala ya masa rahama, a cikin littafinsa Alamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin yake faɗar wata magana, yake cewa: wa qad harrama Allahu alqawla alayhi bighairi ilmin fil futya wal qada وجعله من أعظم المحرمات، بل جعله في أعلى في المرتبة العليا في قوله: قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. Ibn Qayyim al-Jawziya yake cewa Ubangiji ya haramta bawa ya faɗi wata magana dangane da shi ba bisa ilimi ba, ya halatta wani abu ko ya haramta wani abu ta fuskar fatawa, ya ce abu kaza ya halatta, abu kaza haram ne, ba tare da yana da dalili ba, domin shi mai bayar da fatawa yana buga stamp a madadin Ubangiji. Shi yasa Ibn al-Qayyim yayi wancan littafi ya sa masa A'lamul Muwaqqi'ina. Kaga al-muwaqqi'in sune masu yin stamp an Rabbil Alamin a madadin me? Ubangijin halittu. Yace to bayar da fatawa a bisa jahilci ko kuma yin hukunci a bisa abin da ya saba wa Allah da gangan, tare da cewa mutum bai cancanci wannan ba, to Allah madaukakin sarki ya sa shi ya zama cikin mafi girman abubuwan da ya haramta. Kai balma Allah ya sanya shi ya zama shine zunubi mafi girma, ta yadda ya jera laifuka ko zunubai, amma sai ya rufe da shi a matsayin shine mafi girma. Ya ce Ubangiji ya ce: qul inna ma harrama rabbi alfawahisha ma zahara minha wa ma batan. Ka gaya musu, kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, Ubangiji na ya haramta alfasha wadda ta bayyana da wadda take ɓoye, ma'ana laifuka na zunubi. Musamman wasu malamai sun fassara alfasha da cewa zina, ko kuma ka ɗauke shi laifuka ne wanda suke ababen ƙi na zahiri da na ɓoye. Wal ithma, Allah ya haramta zunubi. Wal baghya, Allah ya haramta zalunci. Bi ghairil haqq, ba tare da wani dalili ba da zai baka damar ka yi wani abu na ɗaukar fansa. Haka Allah ya haramta an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana. Allah ya haramta kai shirka da Allah ko ku yi shirka da Allah cikin abin da bai saukar da wata hujja ba. Sai Allah ya ce wa an taqulu ala Allah ma la ta'lam, ko kuma ku faɗi wata magana dangane da Ubangiji cikin abin da ba ku sani ba. Mukalla, ashe kaga sai Ibnu Qayyim al-Jawziya ya ce shi a fahimtarsa an fara da laifi wanda yake shine mafi sauƙi, sai mai bi mashi, sai mai bi mashi, sai mai bi mashi, sai aka kulle da faɗar magana dangane da Ubangiji ba a bisa me ba, a bisa ilimi ba. To a wannan fagen za a ga da yawa mu almajirai ɗaliban ilimi muke afkawa. Na ga wani kilif yana yawo, wani ɗan uwa mai wa'azi yake cewa idan yaronka ya kai shekara 10 bai yi sallah ba, hukuncinsa kisa ne. Me dalilin? Sai ya ce manzan Allah ya ce. Yana ne yana ta yawo. Kaga wannan yana blackmailing din musulunci, domin shi a fahimtar sa fa koyarwa yake, karantarwa yake. Ya manta da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana fada, yake cewa: man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Duk wanda yayi mini ƙarya da gangan, to ya ma zaɓi masaukinsa a cikin wuta. Sura minti nawa? Wanda wannan hadisin sahabbai 98 suka rawaito shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga ciki akwai al-ashara al-mubashsharuna bil janna. Yana cikin al-ahadith mutawatira wanda Abdullahi bin Fodio ya bada misalin sa a cikin Misbahur Rawi, da yake cewa al-mutawatiru alladhi rawahu man yahsulu al-ilmu bima atahu daruratan idh huwa jam'un istanad للحس كذبهم لدى العرف يرد لدى اتباق الكل إن كانت ولا عدلهم معينا فيما أتلا. سيتي بل فيض علم كحديث من كذب. شنو حديث نفرقو da ya kawo? Yace wal haudi wal mar'i ma alladhi ahab rafil yadaini fi salati bashri wa man bana unzila kullu muskiri kullum muyassarun su'alu munkari Naddara masil khuffi shaqqil qamari bada'a inna ahadakum la ya'malu wa fitanun akhir dahrin tahsulu likulliha tawaturun lafziyu, har zuwa ƙarshen abin da ya faɗa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya masa ƙarya da gangan to ya zaɓi masaukinsa a cikin me? A cikin wuta. Wanda shi yasa za ka ga magabata tsoron fatawa suke yi, tsoron fatawa suke yi. An ruwaito cewa Amir ibn Shurahil ash-Sha'bi, al-Imam ash-Sha'bi, ka san ko kirarin da ake masa, yana faɗar wata magana ya ce ma katabtu sauda ala bayda wa ma sami'tu shay'an illa hafiztu. Yace ban taɓa ɗiga baki akan fari ba, ban taɓa jin wani abu sai da na haddace shi. Duk karatunsa hadda ne, tare da cewa yana da riwaya a ɓangaren almagazi da tarihi da sauransu. Amma akwai tambayoyi na wasu masail kusan guda 10 an tambaye shi wa'annan tambayoyin sau kusan 50 yana kyan amsa su. Har wata rana aka tambaye shi kan wata matsala daga ciki, kamar yadda Abdurrahman Abul Faraj ibn al-Jauzi ya kawo a cikin Sayd al-Khatir. Aka tambaye shi aka ce akar makalla, amma da aka tambaye sa tambaye sai ya ce la adari, ya ce ban sani ba. Sai wani malami ko wanda ya tambaya ya ce amma tastahayi an taqula la tadri wa anta faqihul Iraq? Baka jin kunya ka ce baka sani ba alhalin kai ne ana maka laƙabi da faqihul Iraq? Sai ya ce na'am, la astahayi li'anna al mala'ikata lam tastahi haythu qalat subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul Hakim. Yace saboda me zan ji kunya bayan mala'iku lokacin da Ubangiji ya tambaye su an bi'uni bi asma'i me, suka ce subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka ya Ubangiji, la ilma lana. Haka al-imamu Abu Abdullah Malik ibn Anas, Imamu darul hijra, wani mutum ya taso daga wani gari yayo kayan tambaya niki niki, ce ina mai tambaya ya bani, aka tattara masa, aka yi maraƙuma kaya, ya zo da su garin Madina. Ya Imamu Malik, ma ra'ayuka fi mas'alati kaza? Sai ya ce la adari. Sai ya aje ta gefe, sai ya ɗauko wata, la adari la. Bayan wani lokaci ya ce haba Maliku, na keto garuruwa, na zo da tambayoyi ka amsa, amma kuma ka ce la adari, la adari, la adari, in na koma me zan ce wa mutane? Ya ce yauwa, ka gaya musu sa'alta Malikan faƙala Malikun la adari. Ba shi kenan ba. Ta haka ‘yan uwa musulmi sai mun yi taka tsantsan da wannan duk abin da yake da alaƙa da fatawa. Dama malamai suna cewa la adari nisful ilm, cewa ban sani ba shine rabin me? Shine rabin ilimi. Ga misalai nan da yawa wanda malamai suke bayarwa. Abu na uku, bari mu tsallake wayansu mu je ga abin da shi ne ya fi ci mana tuwo a ƙwarya, tunda kusan abubuwa bakwai ne ne tunanin in faɗa, amma dan uwa ya ce lokaci ya tafi, kila ba mu wuce minti 5 ko wani abu makamancin wannan. Abu na uku shine wato abubuwa da suke da alaka da social media. Mutum ya je ya rubutu